Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mai suna Namijin Zuma, inda muka tsaya a littafi na 13 idan ban manta ba, yayin da za mu tashi a littafi na 14. Gar a manta a danna mini subscribe da kuma like. Ci gaban labarin. Yau kimanin kwanansa 10 a asibitin Aminu Kano, tuni jikinsa ya warware. Na ce za mu tashi a littafi na 14 ko? To, ci gaban labarin. Yau kimanin kwanansa 10 a asibitin Aminu Kano, tuni jikinsa ya warware, amma sai dai hannun dole sai ya yi 3 months asibitin kana zai koma gida saboda hannun nasa na buƙatar kula. Jinyar ba ta yanzu yanzu ba ce saboda ƙashin gwiwarsa ɗaya ta samu matsala ta hanyar harbin da aka masa. Yanzu hannun ne kawai problem ɗinsa. Amma shi in ka gansa ba za ka ce ma shi ne marar lafiya ba. Alhaji Sanusi ya so Aizat ɗin ya koma da jinyarsa American ko Indiya saboda zai fi samun kula a can. Aizat ya ƙi, shi ya fi so ya yi jinyarsa a ƙasarsa. Ga shi ga lantarkin sadar da light ɗin zuciyarsa Anty Nabila. Ba ƙaramin kulawa yake samu daga 'yan uwansa ba, kowa na bakin ƙoƙarinsa a kansa, har da abokin kinsa Zax. Da kuma abokan arziki ma ba a bar su baya ba. Kullum ɗakinsa cike da mutane, ƙawayen Hajiya Rafi'a duk sun zo sun gaida sa da ƙawayen Na'ima, ciki har da babbar aminiyarta Kada ta zo. Jama'a Anti Hafsa ma duk sun zo. Dangin mahaifiyarsa ma sun zo, ciki har da Anti Fatima. Kwananta 3 kana ta koma Naija. Ga na Daddy, su kullum a hanyar zuwa suke. Kullum parking space ɗin asibitin cike da tamfatsa-tamfatsa ɗin motoci. Kai da gani za ka san wani ƙusa na kwanci a asibitin. Hatta Zax ba a bar shi a baya ba. Kullum yana asibiti, yana jinya shi ma da sa ido ga Aizat da Anty Nabila. Tuni Zax ya fahimci karatun ƙwayoyin idanuwan Aizat. Kowa na iya bakin ƙoƙarinsa, Daddy kam ya kasa ya tsare. Duk abubuwan da kowa ke masa na kulawa da Aizat baya ganin na kowa in ba na Anty Nabila ba. Ko buɗe ido ya yi ya ga bai ganta ba, hankalinsa ya fi na kowa tashi. Kullum tana gefensa, ita ke ba su abinci safe da rana da dare. Bacci kawai ke raba Aizat da Anty Nabila. Daddy ke kwana tare da shi, ita kuma su kwana falo ita da Anty Hafsa da sauran al'umma. Gimbiya Hajiya Rafi'a da Na'ima kama har yanzu hotel suke kwana. Sai wani faman ciccijewa Hajiya Rafi'a ke yi. Magana ɗaya biyu in Alhaji Sanusi ya mata sai ta gatso masa magana cikin mutane, ita sam ko a jikinta. Sai dai Alhaji Sanusi ya yi shiru kawai ya kalle ta. Ta biyo shi da harara, ta tanadar masa rashin mutunci ruwa-ruwa. Kawai jira take yi su koma Katsina ya zama ita da shi kawai. Duka ne kawai ba za ta masa ba. Duk abin da danginsa da uwarsa suka mata a kansa za ta fanshe domin shi ne marainin wayonta. Tuni mutane sun fara watsewa asibitin ba kamar a fara ba. Anty Hafsa ta koma Katsina saboda yaran da ta baro da aikinta. Ganin jikin nasa da sauƙi ya sa ta tafiya. Asibiti ya rage daga Anty Nabila sai Zax and Alhaji Sanusi da Hajiya Bilkisu da Hajiya Rafi'a da Na'ima. Baki ɗaya Rafi'a ta gaji da zaman asibiti. Wai a haka ma ba ta wuni asibitin. In suka kwana a hotel ɗin da suke kwana sai su kai ƙarfe 2 kana su zo asibiti. Gabaki ɗaya Hajiya Rafi'a ta ƙosa ta koma Katsina ta duba kasuwancinta. Gashi Na'ima ta baro mata dukiya a Egypt, ta ƙosa su koma Katsina Na'ima ta nufa Egypt ta duba mata uwar dukiyar da ke can ta sarar riguna. Yau Aizat ya nemi transfer zuwa asibitin 44 da ke Kaduna saboda sam baya son zama a asibitin Aminu Kano, sannan baya son komawa Katsina saboda wata manufa da ke ransa. Ƙarfe 6 na yamma yau ne suke dukkaninsu a ɗakin da Aizat ɗin yake. Yanzu ana barin kowa a cikin ɗakin saboda jikin nasa da sauƙi. Sai dai kullum ana masa allurori saboda matsalar hannunsa. Kai da Na'ima za ku Kaduna gobe ko da Big Hajiya su za su yi jinyarka, cewar Alhaji Sanusi da ke zaune yana facing Aizat. Jin abin da ya ce ya sa Aizat haɗa rai ya saci kallon fuskar Anty Nabila wadda ke ƙasa zaune kan kafet. Wace Na'ima?
Hajiya Rafi'a ta amshe cikin tsiwa tana kallon mijinta da ya yi maganar fuskar ta ɗauke da buhu-buhun rashin mutunci. Wace Na'ima kika sani bayan matarsa? Ke ki ji tambayar rashin tarbiyya. Cewar Hajiya Bilkisu da ta amshe maganar. Alhaji Sanusi dai ya yi shiru bai ce komai ba. Ya tsina fuska Hajiya Rafi'a ta yi ta kalli Hajiya Bilkisu ta watsar kana ta ce gaskiya ba za ta iya jinya ba saboda ita ma ba lafiya ce da ita ba. Neman me jinyarsa take yi yanzu haka? Ita ina ma za ta iya wahalar jinya. Na'ima ta yi saurin amshewa, a'a momi, zan iya wallahi. Hajiya Rafi'a ta gwaɓe ta da cewa ke dalla gafara can, a gidan ubanki zaki iya? Kina fama da uban jiki kamar jakar ƙauye, ta yaya zaki iya wani jinya? Wannan ƙibar taki ta asara, ke kanki ai neman mai jinyar ki kike yi, kina motsi da ƙyar kamar mai sata haɗiye mutum. Ba za ta iya ba wallahi, sai dai ke Hajiya da danginku ku yi jinyar jikan naki. In rashin mutunci ne kowa ma ya iya sa ai. Ta ƙarasa magana tana kallon Hajiya Bilkisu a wulaƙance. Wani irin ɓacin rai kalaman Hajiya Rafi'a ya haifarwa da Alhaji Sanusi a zuciya. Shi ya rasa gane kan gadon me Rafi'a take nufi ne. A da bai gane ba, amma yanzu ya gane akwai kyakkyawar ƙiyayyar jininsa a jinin Rafi'a. Mamaki da zallar madarar baƙin ciki suka kuma cika Alhaji Sanusi. Ya ƙura Hajiya Rafi'a da idanuwansa da ke cike da ɓacin ranta dan dai bai da yadda zai yi ne kawai. Zaman su asibitin nan shi kaɗai ya san yawan baƙin cikin da ya ƙunsa. Ga shi yau wai ita ce ke cewa Na'ima ba za ta iya jinyar jininsa ba. Ai ko ba aure a tsakanin Na'ima da Aizat. A tunanin Alhaji Sanusi Na'ima mai jinyar ɗansa ne. Kai ba ma Na'ima ba, ko ita Hajiya Rafi'a ya ci a ce ta tsaya ta yi jinyar jininsa. Meye bai mata ba a rayuwa? Kaf danginta shine gatansu, cinsu, suturarsu duk a hannunsa yake. Uwa uba ya riƙe mata ‘yarta, ya bata kulawa ta islamiyya da boko, ya bata tarbiyya, ya bata komi take buƙata a duniya fin yaran da ya haifa da cikinsa. Abin da ya yi ma Na'ima wallahi ko Aizat mafi soyuwa a ransa bai masa ba. Mutum kenan butulu, a maka rana ka tura mutum dare mai tsananin duhu. Insha Allahu a bar min shi ni kaɗai na isa zan yi jinyarsa. Babu abin da zai gagare ni, na gode wa Allah ma da nake raye. Insha Allah ba abin da zai gagare ni, saniya ba ta gazawa da ƙahonta. Cewar Hajiya Bilkisu da take mamaki hali irin na Rafi'a. Ita ta ko ina ba inda za a ce ƙwara halinta. Ga rashin wayo, ga rashin kunya, ga rashin tarbiyya, ga uwa uba jahilci. Babban abin da ya fi damun Hajiya Rafi'a shine rashin wayo, ga rashin iya magana. Amma ita a ganinta ta fi kowa iya magana. Sai yau Hajiya Bilkisu ta ƙara tabbatar da Hajiya Rafi'a wawiya ce saboda yadda ta hana Na'ima jinyar mijinta alhalin ita yarinyar tana so tana jinyar mijinta. A ɓangaren Azar sam ko a jikinsa shi sai ma daɗi ya ji, shi kaɗai ya san dalilin jin daɗinsa. Kawai hakan da suka yi ya masa daidai. Zakariya wato Zafi ya zuba wa Hajiya Rafi'a ido a ransa yana ƙara jinjina wa rashin mutunci irin na Hajiya Rafi'a da rashin wayo. Tashi mu tafi don ubanki, daddawa uwar miji. Nan kina ganin irin cin mutuncin da aka min a family ɗin nan, har duka na ƙaramin yaro ya soyi amma ba a masa komi ba. Haka saboda baki san darajar uwarki ba kike cewa za ki zauna ki jinyarsa bayan a kansa nan ba irin zagin da ba a yi min ba. Cewar Hajiya Rafi'a da ta yi maganar bayan ta tashi tsaye ta hamɓari Na'ima da maganganu dole Na'ima ta tashi tana turo baki. A zahiri wallahi ta fi so ta yi jinyar mijinta da kanta saboda ba ta ƙaunar ta ga Nabila na raɓar mata miji. Kaf kowa na ɗakin ya zuba wa Hajiya Rafi'a ido da Na'ima. Nabila kam a ranta sai ƙara mamaki Hajiya Rafi'a take ganin yadda ko asibiti ma bata sassauta mugun hali irin nata ba. Hakan ya ba wa Nabila tabbacin da wuya Hajiya Rafi'a ta shiryu, ƙila sai ta ji ta a kabari. Hajiya Bilkisu ta jefi Hajiya Rafi'a da harara kawai ta ƙi yin magana saboda in ta magana abun ba zai masu kyau ba. Sam shi Azad bai yi mamakin komai ba, ya san Hajiya Rafi'a ba hankali ne da ita ba, za ta aikata fin hakan. Kai kuma gobe in ka shirya mu tafi gida to ka sai mana fly da wuri, ka ji na gaya maka. Ta yi maganar da Alhaji Sanusi kamar wani ɗanta. To shi kenan Alhaji Sanusi ya faɗi jiki na rawa. Inda sabo duk sun saba gani, ita kanta Hajiya Bilkisu ba sabon abu bane a gunta. Tuni ta san aikin asiri ne, domin in ba asiri wane mutum.
Addu'a ce kawai maganin wannan masifa na Hajiya Rafi'a. Za su kawo musu sabon abin ya zamar masa, don haka ya saki baki kawai abu kamar acting ɗin fim. Babalu ta ƙi ina. Hajiya Rafi'a na gama faɗar hakan ta juya ta fice a ɗakin da wata matsiyaciyar bag a hammatarta. Ta sha ɗanyar shadda da mayafi, sam ko swag ɗin ma bata iya ba. Har yanzu ruwan bariki bai saki Hajiya Rafi'a ba. Suka fice a ɗakin yayin da hannun Na'ima ke cikin nata. Bayan sun fito daga ɗakin, Na'ima ta ƙwace hannunta daga cikin na Hajiya Rafi'a tana faɗin, "Ke komai sai ke abin da bai kamata ba Hajiya Momi. Dan uwarki da ubanki me na yi da bai dace ba? Shegiya ke, ƙibar banza da wofi da wayau 'yanci na ƙwatar miki amma kike neman min rashin kunyar ki da kika saba, 'yar iska kawai mara tarbiyya." Na'ima ta ƙara haɗa lukutar fuskar nan tata wadda ke cike da uwar namomi mai tattare da tarin lagwadar kitse da ƙyar ake ganin ƙwayoyin idanuwanta saboda azabar ƙibarta ta ce, "Wani 'yanci kenan Momi, ko kuma dai kina so ki kashe ni da raina ba ta hanyar sanya kusanci tsakanin Aizat ɗina da waccan ballagazar mai idanuwan karuwai Nabila?" Dalla gafara can sakarai, kin ga matsalar rashin wayo ko? In ta samu kusanci da shi sai a yi yaya? Cewar Hajiya Rafi'a. Sai ya fara santa mana Momi, baki ga yadda yake ta nan nan da ita ba kamar ya maida ta ciki fa. Hajiya Momi, wallahi ji nake damu ina da hali in kashe ta. Tsinanniya ta tsufa a gida ta kasa auruwa saboda karuwanci. Na'ima ta ƙarashe maganar a zafafe, kishin Nabila a zuciyarta kamar zai faso ya fito fili. Kallon banza Hajiya Rafi'a ta bi ta da shi kana ta ce, "Ta yaro kyau take ba ta karko. Ke yanzu a zatonki a duniyar nan akwai macen da za ta iya gwabzawa da ke a fagen da a bagen ki da Aizat? Na miki alƙawarin har abada ke kaɗai za ki rayu da Aizat. Ke da kishiya sai dai ta waje." Ta waje kuma Momi, wace irin ta waje? Ni ko ta wajen ai ban so, cewar Na'ima da ta amshe a zafafe. Baƙin kishi na cinta. Ai ke da ta wajen ma har abada. Ke kaɗai za ki ta shawagi a gidan Aizat. Ki kwantar da hankalinki ɗiyata. Hankalina ba zai kwanta ba saboda Nabila. Hajiya Momi, abin da Aizat yake yi tsinanniyar nan mai koɗaɗɗiyar fatan nan, wallahi Momi ban san ta kwata-kwata, cewar Na'ima. Ai ita ba ta isa Aizat ya mata wani duba ba bayan na mai masa hidima. Me ma zai yi da ita bayan ita ta rene sa? Ki wannan fa da gani ta girme ni ma kawai don kyau ne da ita. Sannan ina ga asiri ne ta masa na amsar kuɗi. Kin san su 'yan Naija ɗin nan da asirin tsiya ga kwaɗayin kuɗi. Can uwarta za ta bugo mata asiri saboda su samu rabonsu. Sha Allahu shi ma asirin sai na karya. Wuyarta dai in koma Katsina. Nan Na'ima ta ɗan ji zuciyarta ta natsa. Da fari ta tsorata ganin yadda Aizat ke ma Nabila, ko rabin zaƙuwar da yake yi a kan Nabila ita sam baya mata ko kwata. Suka isa mota, Na'ima ta ja su zuwa hotel ɗin da suke kwana. Daman tun da suka zo da 4 days Na'ima ke jansa a mota. Motar Aizat ce da ita direba ɗinsa ya ɗauko Na'ima ranar da ta zo garin. Bayan fitar Hajiya Rafi'a da Na'ima, Alhaji Sanusi ya kalli Nabila ya ce, "To yanzu yadda za a yi, Hajiya baki iya jinyar Aizat ke kaɗai ba, sai dai ku zauna ke da Nabila." Ko baka ce ba daman plan ɗina kenan, Aizat ya faɗi a ransa. A zahiri sai murmushi yake yana kallon Nabila. Ita ma ɗagowa ta yi ta kalle sa ta ga yana murmushi. Daman ta san haka yake so, amma ita sam bata son hakan ba saboda bata ƙaunar kusanci da shi, saboda a kullum cikin gaya mata kalaman soyayya yake, ita kuma sam bata so. Gashi yanzu ita za ta yi jinyarsa, dole ta ce ita za ta yi jinyarsa saboda ta san dai Hajiya Bilkisu ba komai za ta iya ba. Wanka kawai Hajiya ke taimaka masa ya yi. Gata da bacci sosai, gata da nauyin bacci, gashi a zaune ma bacci take. Ta tabbatar in Aizat bai ganin idanuwan jama'a abin da zai mata sai ya Sai ya shallake tunaninta. Ai hakan yayi, wannan yarinya akwai ta da juriya da haƙuri. Allah dai ya mata albarka ya bata miji na gari. Shiru Hajiya Bilkisu da ta yi magana tana kallon Nabila. Zaune ta sadda kanta ƙasa, ba ƙaramin ƙaunar ta Hajiya Bilkisu ke yi ba saboda natsuwarta da kamun kanta. Amin ya Allah, Dadi da Aizal da Sas suka amsa. Aizal shi kaɗai ya san me yake ayyanawa a ransa da addu'a Hajiya Kaka ga Nabila ta ƙarshe. Washe gari da asubar fari jirgin Aizat da Hajiya Bilkisu Nabila ya ɗaga zuwa Kaduna. A ɓangaren Alhaji Sanusi da Hajiya Rafi'a da Na'ima, sai da suka ga tashin su Aizat a jirgi kana suka hau nasu jirgin zuwa a garin Katsina. Tun a jirgi Hajiya Rafi'a ta fara ƙarta wa Alhaji Sanusi rashin mutunci, fuska kusfa kusfa, ta zage sa tas bai ce komai ba, sai haƙuri kawai yake bata. Sai da Na'ima ta yi Hajiya Rafi'a magana akan ta yi haƙuri saboda ita ma Daɗin ya bata tausayi. Dama ita fa duk abin da Hajiya Momi ke ma Daɗi na wulaƙanci ba a san ranta. Ita Na'ima da a ce ba Hajiya Rafi'a da bata da nakasu, ko da tana da shi to kaɗan ne, kuma saituwarta ba zai yi wahala ba. A maimakon da Na'ima ta ma Hajiya Rafi'a magana ta sassauta wa Daɗi da rashin mutunci da take masa, amma ina sai ma ta haɗa Na'ima ta kama musu faɗa. Dan ma Alhaji Allah ya sa su kaɗai ne a cikin jirgin, da ba ƙaramin abin kunya Rafi'a za ta ja masu ba. Ƙila da sai su tsinci lamarin a gidan TV. A haka ma ya aka ƙare, kowa na duniyan da ya san Sanusi Ahmad ya san mijinta ce ne a gidansa. Sai abin da Hajiya Momi ta ce sannan za a yi. Yau dai har zagi ta uwa ta uba ta yi, har ƙwalla sai da Na'ima ta yi saboda zafin abin da ta ma Daɗi a gabanta ya matuƙar ƙona mata rai. Kaduna. Asibitin 44 asibiti ne mai girma da manyan motoci. Asibitin ainihinsa na sojoji ne da kuma masu hannu da shuni. Duba da irin gyaran da aka ma asibitin yanzu, haɗe da ƙwararrun likitoci na musamman da aka zuba da manyan sojoji, sam asibitin ba na zuwan talaka ba ne. Wani irin ɗaki aka ba wa Aizat na alfarma, special, inda abin da ya fi special ma ɗakin ya kai. Ɗaki ɗaya ne ɗauke da manyan falo guda biyu. Ɗaki ɗayan gadaje biyu ne a ciki, ɗaya na mara lafiya, ɗayan na mai jinya. Ga AC ta ko'ina, ga fanka again, ga fridge, an zuba komi dai na more rayuwa. Kai ba ka ce asibiti ba ne, za ka sha ko wata aljannar duniya kake. Tun da suka dawo garin mutane ke ziriya zuwa gaida Aizat ɗin, amma fa waɗanda aka yarda da su. Nan ɗin ma an cika sa da matakan tsaro ta ko'ina, sojoji da red eyes da manyan bindigu. Kwanansu 4 baki na ziyara. Anty Hafsa da mijinta ma sun zo sun ƙara duba jikin. A ranar suka koma garin Katsina, kasancewar jirgi suka bi suka zo. Zack kam kwanansa 3 da ya biyo su Aizat ya koma garin Kano. Alhaji Sadi ma ya zo saboda Nabila. Sam shi bai ma san za su dawo Kaduna ba, sai da ya je aka ce masa an sallame su zuwa asibitin 44. Shine ya biyo Nabila domin ya samu daman gaya mata ciwon da ke zuciyarsa. Yau da ya zo, bayan ya gama gaida Aizat da jiki ya amsa da ƙyar saboda ya kula da yadda yake ta zuwa tun a Kano, gashi sai kallon Nabila yake yi, baki ɗaya Aizat ya tsani Alhaji Sadi. Alhaji Sadi ya yi sallama zai tafi, ya ce Nabila ta biyo shi waje, yana so ya yi magana da ita. Da fari Nabila ta yi kamar bata ji ba, sai da Hajiya Bilkisu ta mata magana kana ta miƙe ta bisa wajen tana kallon irin kallon da Aizat ke aiko mata da shi na rashin mutunci. Sai da suka iso bakin motar kana Alhaji Sadi ya shaida wa Nabila irin san da yake mata tunda ya fara ganin ta har zuwa yau, kuma ya sanar da ita shi son aure yake mata, sannan baya son auren su ya ja lokaci. Kana ya tambaye ta meye ra'ayinta. Nabila ta yi jim tana kallon Alhaji Sadi. Tabbas ya kwanta mata rai tun ran da ta fara ganin sa ita ma, saboda shi ɗin dogon namiji ne, uwa uba gashi yana da shekarun da take so a jikin namiji. Sai na yi shawara, ita amsar da Nabila ta bawa Alhaji Sadi. To shikenan, ba damuwa. Yanzu kamar yaushe zaki gama shawara? Kina da waya? Nabila ta ɗaga masa kai alamar eh, ta ce amma wayar na Katsina. Ok, gobe zan siyo miki wata waya insha Allahu. Samsung kike so ko iPhone? Alhaji Sadi ya tambaye ta sai wani rawar ƙafa yake. A'a, ka bar shi, ina da waya, cewar Nabila da sam ita bata saba Amsar abin hannun saurayi ba. Murmushi Alhaji Sadi ya yi, ya ƙara yarda da tarbiyyar yarinya. Sannan yanzu da suka tsaya dab da dab ya tabbatar ƙarya Baban Nur ke masa da ya ce masa ita ba yarinya ba ce. Idanuwansa ɗanya sharkaf yake kallo, ko a maganarta akwai yarinta a ciki. Da haka suka yi sallama da niyyar zai dawo gobe ko jibi. Ya shiga mota ta koma ciki. Tana shigowa Aizat ya jefe ta da wani irin mugun kallo, yayin da nan da nan ta ga ya haɗa rai. Mugun kishi ya turnuƙe saboda baƙar zuciya ma ya gaza cewa komai. Ji yake yi kamar ya tashi ya rufe ta da duka. Yaro ɗan arziki, me ya ce miki ne hala? Cewar Hajiya Bilkisu. Nabila da ta kalli Aizat kana ta dawo da dubanta kan Biki, Hajiya ta ce saƙo ya gaya min, ya ce in bawa Baba Nur. Hajiya Bilkisu ta ce au, na sha mako ya ce yana ciki ne, da na miki murna, yaro ɗan arziki. Duba fa ki ga yadda ya cika ko'ina da abubuwan dubiya, ya yi mana 19 ta arziki har da manyan kuɗaɗe. Nabila dai ta yi shiru ta kasa cewa komai saboda uban kallon da Aizat ke aiko mata da shi. Bayan Hajiya ta je alwalar magariba, Aizat ya tsare Nabila da tambaya kan me Alhaji Sadi ya ce mata da suka fito waje. Nabila ta haɗa rai ta ce saƙo ya bani, ya ce in bawa Baban Nur ubana. Kallon ta raina mishi hankali Aizat ya bi ta da shi, ya ce shi bai san inda ake aika saƙo ba sai take. Ba su da waya ne shi da Baban Nur ɗin ba sa waya? Nabila ta masa shiru. Nan ya shiga masifa cikin ƙunci da ɓacin rai kamar zai rufe ta da duka, ko in ce kamar ‘yarsa. Kawai kin min ƙarya Momi, ni za ki mayar yaron goye? Sai kin yi nadamar ƙaryar nan da kika min. Wallahi nan ba da jimawa ba sai kin sani. Nabila ta zuba masa ido kawai. Tana mamakin wai yau ita ce Aizat ke ma rashin kunya haka har da cewa mata ta masa ƙarya. Mamaki kawai lamarin Aizat ke bawa Anty Nabila yanzu. Gabaki ɗaya bata san me yasa Aizat ya raina ta har haka ba. Ga azabar kishinta tana gani a cikin idanuwansa. Ranar kwana yayi yana fushi da ita. Bayan kwana 2 Aizat ya ce kar a bar kowa ya shigo gaida sa. Nabila na ta zuba ido ta ga Alhaji Sadi ta ji shiru. Haka kawai tunanin Alhaji Sadin ya addabi ruhinta. Da fari wasu yanayoyi a kansa. Ta fara jin wasu yanayoyi a kansa. Bayan 5 days da daddare, misalin 12 da mintina na dare, tuni Hajiya ta baje sai bacci take a kan gadon nasu masu jinya, yayin da Nabila ke zaune kan kujera kusa da gadon Aizat, ta ɗaura kanta a gefen gadon nasa. Sam bata san ma bacci ya ɗauke ta. Hannu na kan cinyarta, bata san ma ta ɗaura hannunta kan cinyarsa ba. Shi kam idanuwansa biyu sam bai rintsa ba. Tunda ta ɗaura hannunta a kan cinyarsa ya ji gabansa ya tashi, ya miƙe zubur. Shi fa da ya ganta sai ya dinga jin tsigar jikinsa. Ya ƙure face ɗinta da ido kamar maye yayin da son take ninkuwa a zuciyarsa. Yana ji hatta da ransa zai iya badawa a kan son da yake mata. Baya jin duniyar nan akwai halittar da ya taɓa wa wata halitta irin wannan son. In yana ganin ta har heartbeat ɗinsa ke canzawa. Tattaɓa hannunta ya shiga yi, kasancewar bata da nauyin bacci ta yi firgit ta tashi, hannunta suka sauka a cikin nasa, idanuwan da ke kanta na jarabawa. Kyanki na da kyau momina. Wallahi ina son ki saboda Allah. Ya faɗi yana mai ƙara ƙure ta da ido, shi kullum ƙara masa kyau take. Juya Nabila ta yi ta kalli Hajiya, ta ga sai bacci take yi, kana ta dawo gare sa. Me yasa har yanzu ba za ka natsar da harshenka na rashin kunya ba a kaina? Kwata-kwata ka raina ni, ka manta ni na raine ka, aka maka kaciya a gabana, na yi jinyar ka. Ko don haka ya kamata kalamai irin wannan su haramta a gare ka zuwa gare ni. Fa uwa ce gare ka. Babu kalmar da ta fi ma Aizat zafi kamar ta ce wai an masa kaciya a gabanta ta yi jinyarsa. Wannan kalmar jin da yake yi kamar saukar harsashi a birnin zuciyarsa, har ƙwara ta zage sa inda hali da ta masa wannan kalam. Kaciyar tawa da kika yi jinya haka zan turmuƙa miki ita a farjinki very soon. Tunda ni dai abin da nake ji a kanki, in ban aure ki ba wallahi sai na kusance ki.
Ko ba aure. It's better ki yadda mu yi aure da wuri, ni a cikin satin nan ma sai in sa a ɗaura mana aure. Tunda ni dai son ki nake, ina ta gaya miki kina ganin kamar wasa. Ko sai son ki ya ajali na za ki tabbatar ina son ki. Aizar ya faɗi direct, ba kunya ba nauyin maganar zuwa gare ta. Tauna kalamai kafin ya gaya mata. Yanzu kam sai dai ya saki magana kawai gatsal. Shi ma ba yin kansa ba ne. Wallahi ji yake yi in yana ganin ta kamar ana fusgarsa ne a kanta. Sometimes har zabura yake yi in tana gabansa ya kasa sukuni. Kwata-kwata baya bacci sai dai ɓarawo. Kwana yake yi yana kallon fuskar ta. Shi in dai zai kalle ta ya fi mata komai daɗi a duniya. Wani irin wawan kallo na mara hankali da mara lissafi haɗe da mara kunya Nabila ta bi su na shi. Already ta san zai faɗa abin da ya fi haka daga bakinsa marar tsarki saboda daman ta san bai da kunya. Amma yanzu abin nasa ya yi yawa, ta fara tunanin anya ciwon taɓin tunani baya damunsa ko a gaban kowa sai ya dinga rikice mata. Da ba don tana jan jiki ba kuma tana kwaɓarsa ba, da tuni ya tona mata asiri. Abubuwan da yake yi ko ƙaramin yaro sai haka. Yanzu haka da ƙarfi yake magana, baya ko tsoron Hajiya Bilki ta tashi. Gabana ya tashi fa wallahi Mommy, so nake yi ki bani bakinki in zuƙa please, yau dai ɗaya ki taimako na da baki taɓa yi ba a duniyar nan. Ni fa Mommy bari ki ji, wallahi bakin naki ba wani da yawa zan zuƙa ba, kaɗan zan ɗan zuƙa. Yawun bakinki in haɗiye su zuwa cikina, in ɗan cafke lantsa-lantsa ɗin nonuwanki in ji sanyin jarabarki da ke tokare min abuna. Kin ga kina ɗaukar haƙƙina, waɗannan manya-manyan nonuwan naki suna ta zagina suna tsole min ido. Jiya ma ji na dinga yi kamar na haɗa ki da bango na ɗan mammatsa nonuwanki ko da kaɗan ne. Su kansu sun yi girma da yawa suna buƙatar in mammatsa miki su, kin ji sanyi sanyi. Ki ɗan ji sanyi sanyi. Kwaɗayinki na damuna wallahi. Ba ki ga yadda zakarina ya tashi ba, ya ƙi kwanciya, ya miƙe zir. Ya min kaɓe-kaɓe ya dame ni. Ya ƙarashe cikin magiya yayin da idanuwansa na kallon saitin nonuwanta. Kai baka ce Aizar ke waɗannan maganganun. Sai haɗiye yawu yake ƙut-ƙut kamar tsohon maye. Yana ta addu'a Allah ya kai damo ga harawa ya yi kace-kace da kashe kwaɗayi da raɗaɗin santa da ke sukar masa zuciya. Ya fanshi marukan da ta dinga masa da rainin hankalin da ta yi masa ta sanyi. Da ƙaryar da ta masa a kan Alhaji Sadi duk sai ya fanshi. Duk sanyin Nabila take da hijabi amma sam hakan bai hana Aizar mata kallon iskanci ba. Ya sa wa waɗannan tsin nonuwan nata ido masu kama da manyan gwanda. Nonuwanta sun fi kashe masa jiki. Bai taɓa nuna wa wata mace ba a duniya saboda shi tun da Nabila ta zo asibiti ba ta cire hijabi ba, ko bacci za ta yi da hijabi. Da aka kawo mata kaya daga Katsina ma da Anty Hafsa ta zo hijabs sun fi yawa, kamar daman ta san tana da buƙatar su. Saboda Aizar ya takura mata da kallon mata nonuwa da yake yi a gaban kowa, sai ya kama kallon mata nonuwa ga su abu kamar za su faso riga su fito waje. Saboda shi sam ba ta wanka a ɗakin sai dai ta fita falo, a toilet ɗin falo take wanka. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu na 14 a nan, sai mun haɗu a littafi na 15. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ta ku har kullum abokiyar labari.